Ibn al-Ashraf, Allah ya kara mishi la'ana, haka su ma za a kashe su. Da haka ba za su iya yaƙatar ku gaba da gaba ba, illa fi quran, sai a cikin alƙaryu. Quran jam'u qaryatin ne, sai a cikin alƙaryu muhassanatin, waɗanda suke katangaggu, an kewaye su da ganuwa, aw min wara'i judur, ko a bayan katangu, a bayan katangu. Ba'suhum, yaƙin su, shadidun, mai tsanani ne, bainahum, a tsakanin su. Su munafukai da kafurai, yaƙin su mai tsanani ne a tsakanin su. Tahsibuhum jami'a, ko da kuke tsammanin su haɗe wuri ɗaya kamar abu ɗaya suke, ina, wa qulubuhum shatta, zukatansu daban-daban ne. Ko da kuke ganin kafurai da munafukai kamar haɗe suke, wallahi ba haɗe suke ba, ko alama ba haɗe suke ba. Watan zukatan a jikunkunan su ne a haɗe, amma zukatansu a daban-daban suke. Ko kuma ko da ganin su a haɗe, in an taso ma musulunci ne suke haɗe, saboda alkufru kulluha millatun wahida. Kafurci duk da bambance-bambancen su, idan an taso ma musulmi da musulunci, abu ɗaya suke komawa, amma da an gama to kowa ya san gidan shi zai koma. Shine Allah subhanahu wataala ce tahsabuhum, kuna tsammanin su jami'an a haɗe ne wuri ɗaya, amma wa qulubuhum, zukatansu, shatta, mabambanta ne. Zalika, abin da yasa suka zamo haka, bi annahum, saboda cewa su qaumun, mutane ne, la ya'qilun, ba su da hankali. Kaga an sifanta su da rashin fahimta, an sifanta su da me? Rashin hankali. Na'am.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Ayoyin da muka karanta a baya kamar a jiya sun yi magana akan nau'o'an mutane guda nawa? Sun yi magana akan nau'o'an mutane guda uku. Na farko an yi magana akan nau'in mutane musulmi, musulmin kuma kala uku. An yi maganar lil fuqara'il muhajirin, muhajirai kenan. An yi maganar walladhina tabawwa'ud dara wal iman, suwa kenan? Lansaru kenan. An yi maganar muhajirun, an yi maganar lansaru. Kaga a ɓangare ɗaya kenan na sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, musulman farko, Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ba mu albarkacin su. Sai aka yi maganar ɓangare na biyu, su ne suwa? Walladhina ja'u min ba'dihim. Yawa, na uku kenan, su ne na musulmi. An yi maganar muhajirun, an yi maganar ansaru, sai aka yi maganar alladhina taba'uhum bi ihsanin, waɗanda suka yi bi su da kyautatawa. Sai Allah ya ce walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Sai aka yi maganar wannan. Kaga na nawa kenan? Na uku. An yi maganar muhajirun, an yi maganar lansaru, inda aka yi maganar muhajirun da yabansu lil fuqara'i al muhajirin, har ma Allah ya ce a yi mamakin lamarinsu, irin ƙarfin imaninsu. Sannan aka zo aka yi maganar su kuma lansaru, su ma da irin ƙarfin imaninsu, har aka siffanta su da cewa wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna zaɓar ƴan uwansu muhajirai ga abin da suka mallaka fiye da kawunansu, tare da cewa suna da tsananin buƙata ga waɗannan ababen nasu. Ai ba a cewa mutum baya da buƙata da matar shi, miji ba a cewa baya da ra'ayi da matar shi, kuma suna zanne zaman lafiya. Amma saboda ƙarfin imani, su kaga muhajirai sun zaɓi Allah da manzon Allah, sun baro wani yanki na matan nasu.
Sun baro duki, ba cewa ɗan adam bai son dukiyar shi, sun baro. Su kuma lansaru da aka isko, su ma sun zaɓi Allah da manzon Allah da 'yan uwansu sama da iyalansu. Don haka sun tara matansu, mai mata biyu ko uku ko huɗu ya tara wannan da manzon Allah sallama ya haɗa shi 'yan uwanta. In ban manta ba, manzon Allah sallama da aka hijira ya ƙulla mu'akhati, 'yan uwanta tsakanin muhajiri da balansari. Don haka in wanda manzon Allah sallama ya ƙulla 'yan uwanta tsakanin su, sai su ya je da shi gida, sai ya raba gidan shi biyu daidai, sai ya ce zaɓi ɗaya, ya zaɓi ɓangare ɗaya. In ma gidajen sun fi ɗaya, sai ya kai shi wanga gida a shiga ko'ina sako da lungu a cikin gidan, ka ga yadda yake, ina gani, to zo mu je na biyun. Sai ya kai shi na biyu, ka gani ko ina, to zaɓi wanda kake so. Sai ya zaɓi wanda yake so, sai ya ce ya bashi. To haka lansa suka rinka yi muhajiruna. An fahimci ma'ana? Kaga wannan Allah ya yabe su da wannan. Sai na ukun su, su ne waɗanda suka biyo bayan su. Sai Allah ya ce walladina ja'u min ba'dihim. Sai waɗanda suka biyo bayan su, su kuma mun ji tsakanin su da su addu'a, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, kai muna gafara, kai gafara ga ƴan uwanmu da suka riga mu, suka rigaye mu yin imani. Su ne sabon annabi, muhajirai da lansaru, Allah ya ƙara musu yarda. To nau'i na nawa kenan? Uku kenan. Kafin su an yi maganar munafukai da Yahudawa na Banu Nadir. Ina ga su an yi maganar su, suma mun samu kashi nawa? Kaga munafukai da kafirai a ɓangare ɗaya suke, tare suke, kashi ɗaya kenan ko? Muhajirai da lansaru haɗe suke duk a matsayin sahabbai, kashi biyu kenan ko? Sai wanne ne na uku? Walladina ja'u min ba'dihim. Su kuma su ne rukuni jama'a ta uku da muka yi magana a kansu. To yanzu za a yi magana a kan su kuma jama'a ta huɗu, su ne kafirai zalla, su waɗanda suke ba a Yahudawa suke ba, ba a munafukai suke ba, ba kuma a cikin muhajirun da lansaru suke ba, kun ba su ce walladina ja'u min ba'dihim. An fahimci ma'ana? To su ne za a yi magana yanzu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce a mathaluhum, misalin su munafukai da Yahudawa, kamathali, kamar misalin alladhina min qablihim, waɗanda suka gabace su ne a ƙariban, kusa ɗin nan ba da nisa ba, bi zamanin ƙaribin, shine a ɗan baya kaɗan in ka tara baya, waɗanda suka rigaye su da kaɗan haka. Wahum ahlu badrin, su ne mutanen Badar waɗanda aka yi me aka yaƙa, minal mushrikina, na mushrikai. Kaga ba Yahudawan ba, ba munafukan ba, na daga mushrikai. Zaƙu wa bala amrihim, sun ɗanɗana kuɗarsu, shine sun ɗanɗani wa bala, musibar, amrihim, lamarin su na me, na kafirci. Uqubatihim, uqubatihi, azabar shi, fid duniya, a nan duniya, min alqatl, na kashi, domin an kashe su ɗai ɗai ɗin su har guda nawa? Guda 70 a Badar, an ɗaure guda 70. Sannan wa azabun alimun, wata irin azaba ta tabbata gare su. To waɗannan ma munafukai da Yahudawa su ma irin su ne, su ma sun kafe a bisa kafirce ma Allah subhanahu wata'ala. Don haka su ma nan gaba kaɗan za su yi me? Za su ɗanɗani kuɗarsu yadda su ma kafiran Badar suka ɗanɗani tasu kuɗa ɗin. To shine mathaluhum kamathalil ladina min qablihim qariban, kamar waɗanda suka gabace su ne ba da nisa ba, ai fi zama bi zamanin qaribin, da wani zamani na kusa. Wahum ahlu badrin min al-mushrikin zaqu wa bala amrihim, sun ɗanɗani musibar al'amarin su. Walahum azabun alimun, wata irin azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su, fil akhirati, al akhirah. Mathaluhum, misalin su kuma, misalin su aidan kuma, fi sama'ihim, a cikin sauraron su, minal munafiqina, daga maganganun munafukai, wa takhallufihim, da kuma baya bayan da suke yi, anhum, gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, suna ba su shiga. Kama thali shaytani, misalin su ya zan kamar misalin shaytan, idh qala lil insani, lokacin da ya ce ma kafir, ya ce ma mutumin nan, ukfur, ka kafurce ma Allah. Falamma kafara, shaidan ne zai zo ya rinka bibiyar mutum, in ya biyo mashi ta wannan hanya ta ya kafurta, bai yi nasara ba, ya canza wannan hanya. In bai yi nasara ba, ya canza wannan hanyar, har ya yi nasara akan mutum. Idan Allah ya riga ya rubuta mutum rashin arziki, sai ya zai ya biye ma shaidan din. Falan ma kafara, bayan da ya kafurce ma Allah, Qala, sai shedan din ya ce inni bari'un minka, shikenan ni ba ni baka. Shi na ake cewa ya kai shi ya baro, ya mishi izawawa kware kenan. Zai ta jan hankalin shi akan ya kafurce ma Allah, ya ta jan hankalin shi akan ya kafurce ma Allah, amma da zaran yayi nasara akan mutum ya sa shi ya kafurce, qala, sai ya ce inni bari'un mink, ni na barranta gare ka, ba ni baka, inni akhafullaha, ina jin tsoron Allah. Wai shi nake ce ina jin tsoron Allah, ni ba ni baka. Sai ya ce ma kafuri ba ni baka, ni ina jin tsoron Allah rabbal alamin, wanda yake ubangijin talikai. Kadiban minhu, shi Imamu Suyuti ya ce wannan magana ƙarya ce tatatta minu daga shedan, wariya an kuma da ya ce ƙarya ce, ina shedan ina jin tsoron Allah ko alama. Fakana aqibatahuma, sai watan ƙarshen su annahuma finnari, shine ismu kana, sai aka jinkirtar da shi. Aqibatahuma shine khabaru kana, shi yasa ya zama mansubi. Dama ita daga aikin kana tarfa'ul isma wa tansibul khabara. To amma nan sai aka yi taqdimi da ta'khiri, aka jinkirtar da ismin nata, aka gabatar da labarinta. Shi yasa muka ga aqibata yayi me? Yayi nasba, saboda ya zo a matsayin labarin kana. Ka gani annahu ma fi nari a mahallin raf'a ne, saboda me? Ismin kana ne, shi ko ismu kana marfu'i ne. Wa kana aqibatahuma annahuma fi nari, cewa su biyun nan da shedan din da mutumin da yasa ya kafurce, cewa su yan wuta ne, khalidaini, kuma za su dawwama fiya a cikin wuta. A kana aqibatahuma shine al'amarin da ya zamo ƙarshe gare su. Wa zalika, kuma cewa za a shiga wuta a dawwama shine jaza'u zalimin, sakamakon duk wani azzalumi, duk wani kafiri. Dama azzalimina anan ana nufin alkafirina, saboda wal kafiruna humu zalimun. Azzalimina ana nufin almushrikina, saboda
ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Al-Imamu Ahmadu Sawi rahimahullahu ta'ala ya ce hikimar haɗa wannan aya da maganar makomar shedan da waɗanda suka kafirce ma Allah, sai aka biyo da cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Sai ya ce hikimar ita ce lamma dhukira sifatu kullum minal munafiqina wal yahudi, lokacin da aka ambaci sifar munafukai da Yahudawa, wa ma ala ilaihi amruhum, kuma aka yi bayanin ƙarshen al'amarinsu gaba ɗai ga makomarsu ita ce me? Ita ce wuta. To wa azal mu'minina, sai Allah maɗaukin sarki ya komo yana yi ma mu'minai wa'azi. Allah yana yi ma mu'minai wa'azi bi mau'izatin hasanatin, da wa'azi wanda yake mai kyau, saboda me? Tahdiran, dan a tsoratar da su, min an yakunu mithla man taqaddama dhikruhum, dan kar su yadda su yi me? Su zama kamar irin munafukancan da kafurancan da bayanin su ya gabata, har aka ce a ƙarshen ƙarshe wuta za su. To sai aka dawo ana yi mu'minai wa'azi dan kar su bi hanyar waɗancan, dan kar makomar tasu ta zama ɗai da ta waɗancan. Allah ta'ala ya kare mu. Kaga ya jona ayar kina ya hikima, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Allah madaukakin sarki ya ce ya ku wanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, kowace rai daga cikin ku ta yi ƙoƙari ta yi dubi, ta kalla, ta ga ma qaddamat li gadin, ta yi nazari. Kowace rai daga cikin ku ya ku masu imani ta yi ƙoƙari ta gano, ta dubi cewa menene ta tanadar magobenta, domin ko yanzu ko an jima ko gobe ko rana ita yau ko baɗi ko ma yaushe ne, kowa da kowa zai amsa kiran Allah. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Duk wanda ka gani duniya yana jiran Saƙon shi ne, yana jiran manzon shi ne na amsar rai, kuma ba yanzu ba ne, ba an jima ba ne, ba koyo shi ne. Ina fatan an fahimta. To tun da haka al'amarin yake, sannan kuma ba ta zuwa sai kwaram, in ba wasu ɗaiɗaikun bayan Allah da ake sanar da su lokacin su yayi ba. Amma mafiya yawan bayan Allah mutane ba su sanin yaushe ne za su tafi. Shi yasa ake sifanta watan mutuwa da alƙiyama a wurare da yawa. Kaga alƙiyama ke da innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Ita ma mutuwa haka ne ai. Da yawa mutum yana ganin yana da sauran shan ruwa, yana ta ababe, yana ta ababe, kaɗan sai ka ji mai faruwa ta yi mai ta faru. Alƙiyama Allah ya siffanta da cewa la ta'tikum illa bakta. Alƙiyama ba za ta zo muku ba sai kwaram. Manomi yana gona ya sara watan ƙasa, ya jawo gwami da nun ya watsa iri, sai a busa ƙahon alƙiyama. To haka mutuwa take, shikenan. To ba alƙiyama ɗaya haka, ita ma ajalin kowa haka yake, shi ma bai zuwa sai kwatsam. Mutum nawa ne, mutum nawa ne aka samu ya wanke kaya da omo amma bai ɗauraye su ba, Allah ya karɓi rayuwa ta yi. An yi ba iyaka. Nawa aka samu sun aza ruwan zafi da nufin kunu, dama kunu, amma sun zama ruwan zafin wankansu. Mutum nawa ne aka samu sun tanadi yadin sallah amma ya zama yadin shiga kabari gare su? Ba iyaka. To saboda haka ashe kaga al'amarin ba na wasa ba ne. Shi yasa Allah ya ce duk mai imani, kowace rai mai imani ta yi ƙoƙari ta yi nazari ta ga mi ta tanadan ma gobenta. Kuma in ma mutum ya daɗe to ribar kafa ce, za a dai amsa kiran Allah. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Da zaka shekara 1000 ka ƙara wasu 2000 uku kenan ko, wata rana sai an ce Allahu akbar, wani lokaci yayi, ana sanar da janaza ƙarfe kaza a wuri kaza, kowan mu sai an yi haka. To ashe tun da haka al'amarin yake, shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce to kowace rai, musamman wannan khidaba, Allah yana juyar, yana fuskantar da wannan magana ya zuwa ga masu rai, a muminai. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah kuma shine imtithalul awamiri wajtinabun nawahi min haythu yarda la min haythu tarda. Haka Maulana Abul Abbas Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya fassara takawa cewa hakikanin jin tsoron Allah shine cika umarnin Allah da barin hanin Allah ta yanda Allah yake so, ba ta yanda kai kake so ba. Saboda me? Wallahu la yu'badu bil uquli bal qurbuhu bi shar'ihi al manquli. Allah ba a bauta mishi da yadda na gani, sai dai yadda ya ce a bauta mishi din, shine min haythu yarda la min haythu tarda. To saboda haka kowace rai ta yi dubi ta ga me ta tana dama gobenta. Kuma nan duniya zalla aiki ake ba a hisabi, lahira kuma zalla hisabi ake ba a aiki. A duniya amalun la hisaba fiha wal akhiratu hisabun la amala fiha. Nan duniya aiki ake zalla, lahira kuma hisabi ake zalla. Ba a zuwa lahira mutum ya ce zai yi aiki. Nan duniya ba a mutum hisabi, tarawa ake yi. Nan mabugar ce, an ce marinar tana can. To Allah ka ba mu ikon kyawawan ayyuka, Allah ka ba mu ikon tuba daga miyagun ayyukanmu, ka gafarta mana, ka yafe mana alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala. Allah ka sanya mu cikin ceton annabin rahama sallallahu alaihi wasallam don alfarmar shi a wajenka da alqur'ani. Kowace rai ta yi nazarin ta gama qaddamat li gadin, menene ta tanada ma gobenta. Wattaqullaha, ku dai sake jin tsoron Allah. Kaga an maimaita, at-takraru tufidu at-ta'kida. Sanda aka maimaita abu, to wannan takarari tana amfanar da me? Ƙarfafa zance, kamar da malaman balaga suke cewa at-takraru tufidu at-ta'kida. Maimaita zance tana amfanar da me? Ƙarfafa magana. Kaga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, sai ya sake cewa wattaqullaha, ku dai sake jin tsoron Allah, ku dawwama a bisa tsoron Allah. Ba a watan taɓa ka lashe ga tsoron Allah, a dawwama ake a ciki. Allah ka dawwamar da mu a bisa tsoronka don alfama annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Inna Allah, sani dai Allah, khabirun, macikin sani ne, bima ta'malun, da abin da kuke aikatawa, kuma zai ba kowa da kowa labarin abin da ya aikata. Na'am. Wala takunu, kar ku yadda ku kasance kallazina nasullaha, Kamar waɗannan da suka manta da Allah ta hanyar mai barin yi mishi da'a, domin ƙin bin Allah kamar yana nufin an mance da akwai Allah kenan, in ba har an san da shi din. Idan aka ƙi bin shi, to in ma ba a ce mutum bai yarda da akwai shi ba, sai a ce to ya mance da akwai shi kenan. Amma in dai ka yarda da akwai Allah, kuma ka yarda da Allah subhanahu ta'ala yana nan kuma yana sakayya, to babu dalilin da zai sa ka ƙi bautar Allah, babu dalilin da zai sa ka bar bautar Allah, saboda Allah subhanahu ta'ala koyaushe yana nan subhanahu wata'ala. Alhayyu ne alqayyumu wahdahu la sharika la. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya ce kar ku zamo kalladina nasullaha, kamar waɗannan da suka mance da akwai Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su kawunansu, ai an yuqaddimu laha khairan, Allah ya mantar da su kawunansu, ya hana su yi musu yi kawunansu tanadin komi. Yadda suka mance da Allah, sai Allah subhanahu ta'ala ya sa suka mance da kawunansu, sai ya zama su yi malahirar su shirin komi ba. Sun samu kowace irin dama ta yi malahira shiri, amma ina duka damammakin da suka samu sun barar da su a ina? A cikin neman duniya. Ba su yi amfani da wannan damar ba, domin duk damar da Allah ya baka kana iya neman lahira da ita. Tun daga samuwa da Allah ya baka rayuwa, ya baka damar ka nemi lahira. Don ba a neman lahira ana umul kalami. Idan aka ce an sauƙaƙe abu, to me ake fahimta? Ba sauƙi, wahala gare shi. Yawa, yana da wahala kenan. Kaga mafhumul kalam cewa abin na da me? Yana da wahala kenan. So haka wannan aya nan kuma Allah ya ce da za mu saukar da wannan alƙur'ani a fan dutse, falalan dutse kamar irin na Kwatarkwashi ɗin nan na kusa da mu, ko na Mareri, ko wasu waɗanda suka fi su. Allah subhanahu wataala ya ce wallahi ya rasulullahi, da za ka ga dutsen nan ya yi taushi, a ƙarshe da ya yi bindiga ya faffashe, min khashiyatillah, saboda jin tsoron Allah da kuma nauyin alƙur'ani ɗin. Babu shakka wannan aya tana muna nuni zuwa ga girma da daraja da kuma nauyin alƙur'ani. A lokaci ɗaya kuma tana muna nuni zuwa me? Watan girman makarantan alƙur'ani ko mahaddatan alƙur'ani. Tana yi muna nuni da me? Girman zuciya da ƙarfin zuciyar mahaddatan alƙur'ani. Abinda Allah subhanahu ta'ala ya yi rantsuwa da cewa da za a saukar ma dutse da shi, a ba dutsen fahimta da tantance abubuwa irin yadda mutum yake da ita, da dutse ya yi bindiga, ita ce ake ɗora ma yaro ɗan shekara 7 ya ɗauke. Wannan nauyin da ake ɗora ma ɗan shekara 14 ya ɗauke. Ashe kaga mahaddacin alƙur'ani babu shakka yana ɗauke da me? Nauyi, yana ɗauke da babban al'amari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake ce masa bai inna lillahi ahlin, ku sani Allah yana da mutanen shi na musamman. Sabbai suka ce wa manhum ya rasulullah, su wane ne ahlullahi ɗin ya manzan Allah, ya shugaba? Sai ya ce ahlul qur'ani ahlullahi wa khassatu, ma'abuta alqur'ani su ne ahlullahi kuma su ne keɓantattun bayan Allah. To wannan aya tana cikin abin da ke nuna mana cewa lalle alqur'ani al'amari ne mai girma, kuma makaranta alqur'ani ko maɗauka alqur'ani mahaddata suna da daraja don suna ɗauke da abin da adda daraja. Wani wuri Allah na gaya mana irin girman alƙur'ani, cewa game da ayoyin alƙur'ani da abin da alƙur'ani ya ƙunsa na asararu, da abin da ya ƙunsa na anwaru, da abin da ya ƙunsa na ulumu. Allah subhanahu wataala yake cewa kalmomin Allah da alƙur'ani ya ƙunsa da za walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Allah subhanahu wataala ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin wa min shajaratin aqlamun, da a ce duk abin duk itatuwan duniya gaba ɗai a feƙe su su zama me? Alƙaluma. Ba wai itatuwan Gusau ba, ba na Zamfara ba, ba na Najeriya ba, na duk duniya, ba duniyar yau ba, har da ta jiya da ta gobe, da duk za a tattara itatuwan duniya ga baki ɗaya amma yadda su me? Alƙaluma. Wal bahru ya mudduhu, tekunan duniya gaba ɗaya, gulaban duniya a mai da su tawada waɗannan alƙaluma ɗin. Duk a ce ruwayen duniya, tekunan duniya gaba ɗaya a haɗe su a mai da su teku guda, a mai da su gulbi guda. Sannan min ba'di sab'atu abhurin, bayan an haɗe duk gulaben duniya sun koma na tawada, to a lunka su, ai doubling ɗinsu sau bakwai, a lunka su sau bakwai.
A ɗauko alƙaluman nan da aka feƙe na itatuwan duniya gaba ɗai a dinga rubutu, to alƙaluman nan za su dakushe su kakkare, tawadan nan za ta ƙare, amma kalmomin Allah ba su ƙare ba. Ma na fitar kalimatullah, waɗannan kalmomin Allah ɗin ba su ƙare ba. To wannan alƙur'ani ne za a samu ɗan shekara 14, 20 da yana ɗauke da shi. Saboda haka ashe kaga makaranta alƙur'ani, mahaddata alƙur'ani ba nan kusa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda Allah madaukin sarki ya bashi alƙur'ani, ya hore mishi haddace alƙur'ani, amma ya koma yana gani gani, yana hangen ga wani can an bashi abin da shi ba a bashi ba, tare da an bashi alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu shakka wannan alaramma ya kaskantar da abun da an mai girma har ga Allah, ya girmamar da abin da aka kaskantacce. Domin duk abin da za a ba wani da ba alƙur'ani ba bai kai alƙur'ani ba. Duk abin da ya rasa ya samu alƙur'ani, wallahi bai rasa komai tun da ya samu alƙur'ani. To wannan kaɗan kenan daga girma da darajar alƙur'ani da irin waɗannan ayoyi suke karantar da musu. Sai Allah ya ce wa tilkal amsalu, waɗancanan ka misalai, nadribuha, muna sanya su ne linnasu ga mutane, muna ba da su ne ga mutane, la'allahum yatafakkarun, ko da za su yi tunani su gano manuwar Allah, cewa manuwar Allah da ba da waɗanga misalai a gano da akwai Allah, kuma a gano shi kaɗai yake, a yadda da haka, kuma a bauta mishi shi kaɗai, a yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yadda da alƙur'ani, a yadda da tashi alƙiyama, a yadda da addinin musulunci, a yadda da shari'ar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Fa yu'minuna, ayi imani na gaskiya, su imani na gaskiya. Na'am.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Waɗannan ayoyi guda uku da alaran mai jawo yanzu, idan ba a manta ba, mun karanta hadisi a baya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya karanta a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim, ya karanta waɗannan ayoyi guda uku a farkon dare, to har garin Allah ya waye ba wata halitta ta Allah da ta wanzu, al'arshi ce, alkursi ne, sammai ne, ƙasai ne, face suna mishi addu'a, sai sun mishi addu'a. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce in yayi wafati a wannan dare, yayi wafati yana shahidi, yayi shahada. Hakan ya karanta a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim, ya karanta waɗannan ayoyi uku na ƙarshen suratul hashri da rana, to yana da irin wannan fadala har zuwa faduwar rana. In ma ya mutu a cikin yinin, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce mata shahidan, ya mutu yana wanda ya yi shahada. Saboda mai? Saboda waɗannan ayoyi sun ƙunshi sifofi na Allah, suna bayani akan kaɗaituwa da tauhidi ga Allah maɗaukakin sarki. Allah subhanahu wataala ya ce huwa, shi Allah, Allahu, shine mai suna Allahu, alladhi la ilaha ghairu, wanda ba wani abin bauta da gaskiya da cancanta face shi. Al-maliku, Allah shine mamallakin kowa da komi, kuma shine madawwamin sarauta. Kowane mai mulki tamfurare ne, an yi lokacin da baya da mulkin, kuma za a cimma sanda mulkin ya ƙare. In ma mulkin bai ƙare ba, shi zai ƙare ya ban mulkin. Amma shi Allah subhanahu wataala Bai taɓa zama ba mamallaki ba, ba zai zama ba mamallaki ba, kuma har koyaushe Allah subhanahu ta'ala mamallaki ne. Almaliku kenan, Allah madawwamin sarauta wanda ba a yi makof, ba ya ritaya, ta shi ba ta karewa, subhanahu wa ta'ala. Al-Quddusu, Allah maɗaukin sarki shine tsarkakken, alimul ghaibi, Allah maɗaukin sarki shine masanin ɓoye. Allah shine masanin ɓoye. Wani wuri ma Allah ya ce yana sane da ɓoye da abin da ma ya fi ɓoyen ɓoyuwa, alimu sirri wa akhfa. Allah subhanahu ta'ala shine masanin ɓoye, masanin asiri da ma abin da ya fi sirrin ɓoyuwa. Ina fatan an fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala shine alimul ghaibi wash shahada, masanin ɓoye, masanin sarari, wahdahu la sharika la. Asirra, a asirri shine algaibi, masanin alimu sirri kenan, wal alaniyati, da bayyane. Huwa shi Allah ar-rahmanu shine wanda rahamar shi ta game kowa da kowa daga bayan shi. A duniya za ka ga mumini a raye, ka ga kafuri a raye. Wane ne ya raya su? Allah. A duniya za ka ga mumini lafiya lau, ka ga kafuri lafiya lau. Wane ne ya ba su lafiya? Rahmaniya kenan. A duniya za ka ga mumini da wadata, ka ga kafuri da wadata. Wane ne ya ba su wadatar? Allah. Wani lokacin ma har ma wadatar kafurin ta fita mumini din. Duk wata dama da wata ni'ima yadda Allah subhanahu ta'ala ya ba mumini a nan duniya, zaka iya gani ya ba kafuri. To wannan ar-rahman kenan, wanda ya game rahamar shi a nan duniya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, shine ar-rahman. Ar-rahimu, Allah shine wanda ya keɓance bayi ne masu imani da cikakkiyar gafara da rahama da aljanna a gobe alkiyama. Huwa shi Allah, amin ya hayyu ya qayyum. Huwa shi Allah, Allahu shine mai suna Allahu, wanda mun sha bayanin mafi yawan malamai sun tafi akan cewa Allahu shine ismu dhati, shine ismul jalala, ismul jalala Allahu. Domin Allahu baya da fasara, iyakan kai ƙoƙari ka ce abin bauta da gaskiya da cancanta. Sauran asma'ullahi husna kuma in ka ɗebe Allahu, kamar dukkanin su sifofi ne ga Allahu. Domin kamar da hadisi yake cewa Allah subhanahu ta'ala yana da sunaye 99, ɗari ba ɗaya, duk wanda ya haddace su dan aljanna ne. Allahu ne na farko ko? To wanne ne na biyu? Ar-Rahmanu. In aka ce ka yi fassarar menene Ar-Rahmanu, me za ka ce? Mai rahama. Wane ne mai rahama? Allah. Ashe kaga Rahmanu ya zama sifa kenan, Allah shine adda sunan. Sai mai bayan Ar-Rahmanu, me ma'ana Ar-Rahimu? Wane ne mai jin kai din? Allahu. Kaga abu ya koma ga Allahu kenan, Ar-Rahimu ya zama sifa kenan. Bayan Ar-Rahimu sai me ma'anar Al-Maliku? Mamallaki. Wane ne? Allahu. Kaga da ya koma ga Allahu. Sai wane? Tsarkakke, mai tsarki, wanda ya tsarkaka gabanin dukkan wata tawaya. Wane ne wannan? Allahu. Har ka kai As-Saburu, mai yawan haƙuri. An ce mai yawan haƙuri wane ne? Har Ar-Rashidu, mai sanya shari'a ga bayan shi, ga waɗanda ya so da shari'a, wane ne? To a ce fassara Allahu ita kuma. Ya ka ce Allahu, suka ce Allah. Ai ga shine ismul jalala kenan. In ka ce qalar rahmanu, suka ce ubangiji mai rahama ya ce. Qalar rahim, wata ke ta kasawa. Allah ya kuɓuta gaban duk wata sifa wata ke me ta kasawa. Almu'minu, Allah shine mai sanya imani a zukatan muminai. Ko almu'minu, Allah shine mai gaskatawa ga rusulahu, manzannin shi, bi khalqil mu'jizati, ta hanyar halittar mu'jiza, lahum, yaba su manzannin. Sai ya halicci mu'jiza ya ba su don wannan mu'jizar ta gaskata cewa su manzannin Allah ne. An fahimci ma'ana. Shi yasa Ibnu Ashir yake cewa idh mu'jizatuhum ka qawlihi wa bar sadaqa hadha al-abdu fi kulli khabar. Misalin mu'jizojin manzanni kamar Allah ne subhanahu wataala zai ce sadaqa hadha al-abdu fi kulli khabar, wannan bawa duk abin da ya faɗi gaskiya ne, ni na ce ni na aiko shi. To shine misalin mu'jiza, don abin da ba mai iyawa sai Allah ne, Allah yake ba manzon shi damar yayi. Abin da ba mai iya yi sai Allah, kamar rayawa da raya matacce, kamar warkar da kuturu, kamar warkar da makaho bayan idanu sun mace ɗif, ba wai ciwo ba, ba mai yi sai Allah. To sai Allah ya ba manzannin shi su yi. To wannan ishara ce ta Allah ya gaskata cewa lalle lalle manzannin shi ne, Shi ya aiko su subhanahu wata'ala alaihi salatu wassalam. Ina fatan an fahimta. Shine almu'min. Almuhaiminu, Allah subhanahu wata'ala shine sarki mahalar da aikin bayi. Shine almuhaimin, mahalar da aikin bayi. Ma'ana duk inda wani bawa zai aiki, Allah na halarce. Allah subhanahu wata'ala yana shaidu akan abin da zai yi. Shine almuhaiminu. An fahimci ma'ana ko? Min haimana, ya shaidar, yuhaiminu yana shaidarwa, ko haimana ya kiyaye, yuhaiminu yana kiyayewa. Idza kana raqiban, sanda mutum ya zama mai dako, monitoring ko, shine muraqaba, yana mai kule ala shay'i akan abu. Ina fatar an fahimta. Ash-shahidu shine ma'ana mai shaidu ala ibadihi, a bisa bayan shi, bi a'malihim, da ayyukansu. Al-azizu, Allah shine buwayayye mai ƙarfi, wanda duk abin da ya so bawa yayi sai bawan nan ya yi shi, ko bawan na so ko bai so, ko ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, ko ya fahimci hikima ko bai fahimci hikima ba. Kamar yadda muka yi bayani, in kaga an saba ma Allah, to ta shari'ar Allah ake saba mishi, amma umarnin Allah na kai tsaye ba wanda ya isa ya saba ma umarnin Allah na kai tsaye. Ina fatan an fahimta. In yanzu mutum na zanne yana son tashi, ya yunkura, sai Allah ya ce kar ka tashi. Da Allah faɗa mai da ya tashi, sai ya ji yaya? Sai ya ji kawai bai iyawa. Yawwa, tunda Allah ya hana shi dole ya bi. Amma in kaga an Allah ya ce ayi an ƙi, shari'a ce ta ce mutum ya yi sallah sai ya ƙi, saboda shari'a ce ta ba da umarni. Amma in umarni ya zo direct daga Allah, to bawa ya yi kaɗan ya ƙi bin umarni, ko umarni ko hani. Na yi wannan bayani a baya. In Allah ya ce ma bawa je asibiti kwanta, yana cewa bai zuwa? Dole ya je ya kwanta. In Allah ya ce je makabarta a shike ka, dole mutum ya je ya shiga kuye ɗin nan da gudu ko? Yawwa, to kaga kenan ashe Allah subhanahu ta'ala ba watan buwaye ne, in ya ba da umarni lalle lalle a yi mai abi. Shari'a ce ke ba da umarni a saba. Shine ma'ana al-azizu. Al-hakimu kuma Allah gwani ne a cikin aikin shi. Duk abin da Allah ya yi na halitta, in ka kwatan ka canza halitta, za a ga haka da ka canza bai yi ba. Yadda Allah ya shi nan haka ne ya dacewa, kuma haka ne ya fi zama hikima, kamar yadda muka bayani a baya. Shine al-azizu fi mulkihi, al-hakimu fi sun'ihi. Allah gwani a mabuwayi ne a mulkin shi, gwani ne a cikin aikin shi, wahdahu la sharika lahu. Alhamdulillah, nan muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abin da muka karanta daidai, Allah ya karɓa muna. Wanda muka yi kuskure, ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Alfamma annabi sallallahu alaihi wa sallama da alqur'ani. Wani ya aiko da saƙon sadakan ₦300, yana son a yi ma ƙanin ko mahaifiyarsa, mahaifinsa addu'a, Alhaji Salisu Mesin ko wanda ya rasu. To muna roƙon Allah madaukakin sarki, muna tawassul da alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani, Allah ya ji kan Alhaji Salisu Mesin, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makoman mu baki ɗaya da iyayen mu da ƴan uwan mu da iyalan mu da zuri'an mu, alfama annabi sallallahu alaihi sallama da alqur'ani. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ba su lafiya, mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfani mu duniya da lahira, alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Allah ya ji kan iyayenmu da iyayensu, ya kafarta musu, ya saka musu da alkhairi, da malamanmu da malamansu, da shekhananmu da shekhanansu. Allah ya ji kansu, ya kafarta musu, ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rage mu da su, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ya sa mu tashi da shi alfama annabi sallallahu alaihi da alqur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala.